Mai baiwa shugaban addini na ƙasar Iran shawara kan harkokin soja, wato General Mohsen Rezaei, ya ce a lokacin da ƙasar Iran, lokacin da ƙasar Ukraine ta kai wasu munanan hare-hare akan jirgin ruwa na ƙasar Iran mai dakon kayayyaki ta ɓangaren harkoki na jama'a, ba ta ɓangaren gwamnati ke ba, commercial ne, na kasuwanci, ya ce lokacin abin ya ɓata ma gwamnatin ƙasar Iran rai. Kuma a shirin da gwamnatin ƙasar Iran ta yi, ta yi shirin kai hare-hare a birane guda uku na ƙasar Ukraine, wanda ya haɗa da birnin Kiev, babban birnin ƙasar Ukraine, da ɓangaren Dnipro, sannan da birnin Kharkiv na ƙasar Ukraine ɗin. Ƙasar Iran ta yi shirin kai hare-hare, akwai kamfanonin ƙera jirage marasa matuƙa, sannan kuma akwai kamfanoni da ake ƙera wasu sinadarai na aikin gona wanda ta so ta kai hari a wurin. Ya ce amma bayan ban haƙuri da ministan harkokin wajen Ukraine, wato Andriy Sybiha, ya kira ministan harkokin wajen ƙasar Iran, ya roƙi Iran akan taɓargazan da suka yi, kuma sun yi alkawarin za su ba da diyya akan asaran da suka yi. Ya ce ƙasar Iran ta janye batun kai hari, wanda tsarin su ne haka suke, duk wanda ya taɓa su sai sun rama. Shine gaskiyar magana. Wanda wannan al'amarin ni ma bai bani mamaki ba, dan shi kanshi Andriy Sybiha, minista harkokin wajen Ukraine, ya ce maganganun Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, kuskure ne, kuma sun gaya mai ba daidai ba ne, ba su san rikici da Iran. To Mohsen Rezaei ya ce inda rikicin ta kwanta kenan, yanzu za a biya diya, kuma jirgin ma ya dawo, wasu suna asibiti, an ce komai ya ƙare. Shine gaskiyar magana. Wani shawara za ku ba mu Ukraine da ƙasar Iran akan wannan rikicin, dan rikicin Rasha?
Kun ji abin da Janar Mohsen Reza ya ce. Ya ce sun gama shirye-shiryensu ba, sun tanadi makaminsu mai linzami fa, sun ware gurare har guda uku a cikin Kyiv da ke Ukraine inda za su kai hare-harensu a ciki. Ya ce sun gama wannan magana, sun gama shirye-shiryensu, kurin hari za su kai, sai kuma Ukraine ta ba da kanta. Ma'ana ta tafi social media da Ukraine da shi kansa Zelensky din da sauran makarrabansa suna roƙon Iran akan cewa ta yi haƙuri. Kun san sun fito sun ba da uzurin cewa Ukraine cikin kuskure ta kai wa jirgin Iran hari, wanda har ya silar mutuwar ran matuki a cikin wannan jirgin da aka kai wa hari. Sun ce sun gama shirye-shiryen, sun ware location kusan guda uku, kuma wannan location ɗin nan inda suke haɗa wasu drones ne a cikin Kyiv wanda ana amfani da shi a dinga kai wa Rasha hari. Location ɗin nan ana ƙirƙirar drones wanda ake amfani da su ake kai wa wasu gurare a Rasha hari. Yace sun gama magana, sun gama samun information daga Rasha da kuma satellite image ya nuna musu inda za su har guda uku, wanda dama a ka'ida a yaƙin a ka'idar doka ta duniya, inda mutum ya hare ka, kana da right ɗin da zaka hare shi. To wannan ma sun hara, ba abin da za a yi musu. Sai kuma Zelensky da shirin makarrabansa suka dinga tafiya suna roƙon manya-manya a cikin Gabas ta Tsakiya akan cewa ya haƙuri, su yi haƙuri, wallahi cikin kuskure ne. Kuma gaskiya kun duba, kusan ɗin da ɗan kuskure, dan ka tambayi kanka, babu ci da za a yi Zelensky kurin ya ce wai zai hari Iran. Kun gane? Saboda ya san kansa cakwakiya zai sa kansa a ciki. Na ɗaya, ga Rasha nan tana dukansa ta ko ina. To kun ga ta nan ta gefe ma kenan Iran za ta fara dukansa. Kuma Iran ta fara dukansa, Iran ita irin dukan da take ba irin dukan da Rasha take masa ba. Sun ga dai abin da irin dukan da Iran ta yi wa Amurka yanzu haka a cikin Gabas suke ko take cikin yi mata yanzu haka. Yanzu kaf Amurka sun sai guduwa suke daga bases ɗinsu. Sun gudu daga bases guda uku: Iraq, Jordan, Kuwait. Yanzu nan gaba za a tafi Qatar ma da UAE, yanzu kansa za a jiyo saura su.
Dakarun IRGC na ƙasar Iran sun yi ikirarin harbo jirgin yaƙi na leƙen asirin ƙasar Amurka MQ-9 Reaper a sararin samaniyar mashigar nan ta Hormuz mai matuƙar tasiri a yankin. A ɓangare guda, wata mummunar gobarar daji ta afka birnin Washington DC na ƙasar Amurka, inda zuwa yanzu ta laƙume sama da gidaje 600 yayin da gobara ke ci gaba. Dakarun kare juyin juya halin musulunci na IRGC a ƙasar Iran sun bayyana cewa sun harbo jirgin leƙen asirin ƙasar Amurka na yaƙi ƙirar MQ-9 Reaper a sararin samaniya daura da iyakar mashigar tekun nan na Strait of Hormuz. A cewar kafar watsa labarai ta Sepah News Agency, wadda ke da alaƙar dakarun IRGC, ta bayyana cewa wannan jirgi ya haura sararin samaniya gurin da ƙasar Iran ke tsaro a kansa.
Dalilin da ya sa aka yi masa hari. Mashigar Hormuz dai ta da matuƙar tasiri a fannin zirga-zirgar manyan jiragen dakon kasuwanci a sassan duniya, lamarin da ya sanya dukkanin abin da ya faru a wannan guri yake da matuƙar jan hankali a sassan duniya. Wannan lamari dai yana zuwa a daidai lokacin da ake fuskantar sabbin tashe-tashen hankula tsakanin ɓangaren ƙasar Amurka da cikin gidan ƙasar ta Iran. A wani rahoto daban kuma, ƙarfar gobarar daji ta afka birnin Washington DC na ƙasar Amurka, wanda izuwa yanzu aka bayyana cewa kimanin mutane 60,000 ne aka kwashe da gidajensu sakamakon barazanar al'amarin. Izuwa yanzu an bayyana cewa wannan gobara ta laƙume fiye da gidaje 600, yayin da al'amarin ke ƙara bazuwa cikin sauri kasancewar iska mai tsananin ƙarfi da kuma zafi da ke busawa a sassan birnin. Masu kashe gobara na ci gaba da gabatar da ayyukansu don ƙoƙarin ganin cewa sun shawo kan wannan wutar. Sai dai har zuwa yanzu an bayyana cewa lamarin na da matuƙar haɗari kasancewar yadda al'amarin yake gudana. An umarci dubban mutane da su ƙaurace gidajensu domin ceton rayukansu yayin da ƙarfin gobarar dajin ke ƙara ta'azzara, lamarin da ya sanya ayyukan jin ƙai ke ƙara kasancewa al'amura masu wahala da kuma zaƙulo waɗanda ake bayyana cewa suna cikin matuƙar haɗari a wannan lokaci. Wannan al'amari na daga cikin manya-manyan gobarar daji mafiya tasiri da ƙarfi wanda ƙasar Amurka ta ɗau fuskanta a baya-bayan nan, lamarin da ke nuna muni da kuma ta'azzarar al'amuran sauyin yanayi faɗin ƙasa. Abin da ya tambaya a halin yanzu shine, kuna ganin wannan ikirarin harbo jirgi wanda ƙasar Iran ta bayyana cewa ta yi zai ƙara dagula al'amarin ne tsakanin ƙasar Iran da Amurka, ko akwai yiwuwar samun sasanci nan da kowane lokaci a nan kusa? Me ra'ayinka?